Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwana da abokan arziki, matasa mazamna ƙasar Libya. To, kuna tare da naku masoyinku, ƙananku, kuma ɗan uwanku Idris Lamin, wanda aka fi sani da Idris Airtel. Wannan saƙo zan yi shi ne musamman ma muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya kai ga shugabanninmu na ƙasar Nijar, game da matasanmu da ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Akan wannan bidiyo da kuke gani na aza muku, bidiyo ne kamar tashar ƙasar Libya ce ta yi wannan ɗaukar, wai ba waya ba ce ko kuma wani ya je ya ɗauka ba, a'a, tashar Libya ce ta yi wannan ɗaukar kenan don ta nuna ma cewar duniya wannan abin ya fara isanta. To, abin da nake so ku sani shine, matasan Libya, ku yi ƙoƙari don Allah dan Annabi, duk wanda ya ce zo ka gyara kayanka, ba ya ce ba ne ba zo mu ɓata ba. A gaskiya wannan tsari ba mu alfahari da irin shi, domin tsari ne wanda bai yi daidai da ɗabi'unmu ba. Duk da kowa ya san da cewar mu mutanen ƙasar Nijar, duk ƙasashen da muka je ba a san mu da tashi hankali ba ko fitina ko makamancin haka ba. An san mu ne da harkoki na kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kun gani dai sallah ce ake, kuma kowa ya san ƙasar Libya, ko da baka zo ba kana jin labari yadda take, ƙasa ce wadda ga ta ga kamanta. Ya kamata matasa mu yi ƙoƙari, wannan yawo a lokacin sallah in ta gabato muke kama hanya, 'yan uwanmu matasa suke kama hanya suna tahiya su je su yi ta raye-raye, ana ta wanga abu, Larabawa wasu na zagin su, wasu na bugun su, wannan ci musu mutunci. To, kun san an ce ita ɓanna tun kafin ta zo ake gyaran ta. Ya kamata shugabanni su diba al'amarin nan. Kuma fa idan kuka duba ku ga matasan nan, duka matasan mu ne na Nijar. Daga cikin su ba lalle ba ne ka samu ɗan shekara 45 ba, daga mai 30 sai mai 22 sai mai 20 sai mai 25. Ya kamata shugabannin ƙasar Nijar ku ji tsoron Allah, ku diba al'amuran, ku diba nauyin da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aza muku akan al'ummarku. In ka duba ku gani abin nan akwai abin tausayi sosai da sosai, a ce yau ga matasa su nan. Wannan fa gari ɗaya ne wanda ake ce ma garin Trablus. Matasa ne ga sunan, tabarkalla masha Allahu, babu wanda zaka samu a ce ga ɗan shekara 50 ne, daga 25 sai 30 sai 35 sai 40 ne cikin su. Kuma wai daga cikin garin na Trablus, wannan al'ummar da kuke gani kusan ko rabi rabi ba a yi ma. Ya kamata shugabanni ku diba al'amarin nan dan Allah dan Annabi. Matasan nan naku ne, kuma kuna da nauyinsu, kuma Allah ya aza muku nauyinsu domin ku sama masa aikin yi, domin ƙoƙari suna zama ƙasashensu. Kuma muna kira ga matasa dan Allah da Annabi, wannan idan sallah ta zo ku yi ƙoƙari wannan al'amari ku canza shi, ku daina yin shi. Kuma akwai masu tahiya kamar wanka wannan na bahar da ake cewa, kun ga kusan duk sallah in aka je yara suna shiga suna wanka, tana cinye mutum ɗaya ne, mutum biyu ne. Lalle kowa bai huce lokacin shi, idan lokacin shi yayi dole ne mutum ya mutu, amma yana da kyau a dinga kiyayewa. Idan mutum ya je, dan Allah in hoto za ya hoto, a kiyaye shiga ruwan nan. Kuma muna kira ga shugabanni dan Allah dan Annabi su diba al'amarin nan domin a seta shi, a diba shi. Ku kuna kallon abin da kuke yi kama abu ne abin burga, to ba abin burga ba ne ba. Su abin nan fa ba burge su yake ba mutanen nan. Domin muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa wannan saƙo ya isa har wurin da nake son shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana shine naku Idrisa Laminu, wanda aka fi sani da Idrisa.